Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. A wannan lokacin rainon Aminatu, wacce suke wa laƙabi da Minal, wasu kuma suke kiranta da Minat, kashi uku ya rabu. Kason farko mafi girma yana hannun malam, kaso na biyu kuma yana hannun jama'ar gida. Domin kowa ƙauna yake nuna mata, su ma suna wa malam kara. Sai kaso na uku a wajen uwarta da idan ta yi kuka ake kai mata ita domin ta bata nono. Wani lokacin ma ko dawo da ita ba a yi sai ta yi bacci. Wannan bayyananniyar soyayya da malam ke gwada wa Minal ya sanya duk wani halin ko in kula da malam ya nuna wa Jidda a baya ya gushe a zuciyarta. Kun san shi dama mai ɗawawa ne, domin abin a fili yake, yanda malam ya damu da al'amarin Minal, ko nasa 'ya'yan ma ba sa samun kulawarsa hakan, domin komai ya samo na Minal ne. Shiga goma fita goma sai yayo mata tsaraba, ita ma kuma ta gane shi sosai, don hatta babanta takan yi masa kiwa, amma ba ta yi wa malam. Da ta fara wayo kuwa, da zarar ta yi laifi wajen malam take guduwa. To alhamdulillah, haka rayuwa ta ci gaba da gungurawa, wata rana zuma, wata rana maɗaci. Bayan haihuwar Minal, Jidda da yara ke kira da Momi Hauwa, ta ƙara haihuwar yara uku, biyu mata sai namiji ɗaya, yanzu dai yaranta guda takwas ne cif cif. Matar Baba Adamu, Anta Marja, ita ma ta haifi yaranta guda uku. Matan malam su ma sun ƙara haihuwa, banda kuma jikokin da suka cika gidan, domin samarin gidan manyan su su ma duk sun yi aure sun haihu. Sai dai kamar yadda kuka sani, har lokacin malam bai amince kowa ya fita daga gidan nan ba. Don haka kullum cikin ƙara sabunta gidan ake yi, domin yanzu kam su ma bokon ta fara huda jikinsu, ta bayyana kanta. Kun san babban arziki ne Allah ya azurta ka da ilimin boko da na Islama, wacce take ita ce kan gaba, ga kuma rufin asiri da Allah ya yi musu. Don haka sai kwarjininsu ya ƙaru, don ma malam ya hana matasan rawar gaban hantsi. Da ka fara rawar kafa zai saka ka a ɗaki ya bi ka da wa'azi, sai ka dawo hayyacinka sannan zai ƙyale ka. Minat 'yar gaban goshin malam yanzu haka shekarunta 14 ne, tana matakin sakandare. A fannin Islamiyya kuma tuni ta yi sauka tana hadda, domin dai gidan malam ba wasa, balle ita uwar malam, don haka komai nata yake na musamman. Sai dai tana da masifar rawar kai, domin dai kaf cikin gidan nan babu mara jin magana kamar Minal. Kafiya da zuciya, sai kuma naci akan abin da take so. Gaba ɗaya dai haka Minal take, ga rashin haƙuri, ga shegen son girma, inda Allah ya taimake ta ma zuwa wannan lokacin ita ce babba a gidan, domin yayyanta maza ba sa ƙasar. Don haka ita ce babba a cikin yaran gidan nan masu tasowa, don haka dole ne ko yaro ko yarinya ya yi mata biyayya, in bai yi ba ya san sauran, in ko sauran yayyanta suna nan to fa ba a ga maciji. Domin ko laifi ta yi ba ta guduwa, saboda malam dai yana raye babu mai taɓa masa uwa ya zauna lafiya. Har gara ma in mai sunan malam ɗin ne ya hukunta ta ko kuma Faruk. Minal yarinya ce mai farin jinin al'umma, farin jinin nata ya samo asali ne saboda irin kyawun da Allah ya yi mata tun tana jaririyarta kuwa. Tana da wayo sosai, sai dai kuma ba ta da son shiga al'umma, haka nan take kamar mai tsoron mutane. Ga ta da ilimi Allah ya hore mata. Tana da shiga rai da kuma sauran sabo idan har ta saki jiki da kai. Sai da take samu a wajen malam yasa ita ma ba ta da wani mafi kusanci da ita kamar shi. Tana iya rufe wa mahaifiyarta damuwarta, amma ba ta rufe wa malam. Ko kanta ke ciwo, malam ke fara sani kafin mamanta. Ƙauna ce mai ƙarfi tsakanin malam da Minal. Sai dai tunda girma ya zo mata take fuskantar wani irin yanayi na matsanancin ciwon mara a duk lokacin yin al'adarta, wanda idan ciwon ya tashi ba ƙaramar wahala take sha ba, don har su ma take yi saboda tsananin ciwo. An yi maganin kuma ana kan yi, amma dai har lokacin ba a dace ba, duk da kasancewar mamanta likitar mata ce. Wani lalura yana cikin abubuwa mafi girma da suke tadawa malam hankali a koda yaushe, domin ciwo ne da baya ɓoyuwa. Da zarar ta fara, to fa hatta maƙota sai sun ji, dan mutuniyar gwana ce wajen raki. Haka kowa yake fafutuka wajen nema mata magani. Duk inda aka ji mai maganin ciwon mara, tafa suke wajen amsa a gwada ko za a dace. Uwarta dai ta san menene makasudin ciwon, amma tana tausaya mata sosai, domin kullum kallon ƙaramar yarinya take yi wa Minat ɗin. Duba da har yanzu da shekarunta suke 14 babu abin da ta iya na aikin gida, uwa uba kuma girki, domin fafar malam yake hana a sa ta dukkan wani aikin wahala. Duk da haka momi tana tsaye a kanta wajen ganin ta iya wasu abubuwan. Zaune take kan kujerar tsuguno ta mata, riga da wando ne a jikinta 'yan Pakistan, kafafuwanta a mimmiƙe ta ware su, bokiti ne a tsakiyar kafar tata. Ta dage sai faman wanki take yi, underwears ɗinta take ta faman wankewa, kayan da dududu ba su wuce guda 10 ba, amma ta samu kujera ta yi rashe-rashe.
Wayarta da ke gefe ajiye ne ta ci gaba da ƙara, karo na biyar kenan da kiran ke shigowa, kamar dai ba za ta ɗauka ba. Ko me ta gani kuma oho mata, ta tsame hannuwanta daga cikin bokitin, sai da ta ɗauki wani singiletin da ke ajiye a gefe wanda bata jiƙa ba ta goge hannuwanta da shi. Kafin ta ɗauki wayar, kiran yana gab da tsinkewa. Ba tare ɓata lokaci ba ta fara balbale wacce ta kira ta da masifa. Ke, bana son iskanci fa, kike ta faman jera min kira haka? Kike ta faman jera min kira haka? Bashin uban me nace miki kike neman taso min rayuwa gaba? Bata sarara ba ta ci gaba da faɗin, ai saboda baki ɗauke ni a bakin komai ba shi yasa kika sa kafa kika bar Zaria har zuwa Kaduna. Ba mu da labari daga ni har Milan. Daga ɗaya gefen wacce ta kira ta yi saurin katse ta da cewa, "Babe, please ki saurare ni in miki bayani, wallahi ba laifina ba ne, ni ma ban yi zaton za a yi tafiyar da ni ba sai a jiya, kuma ko da muka wuce tsabar farin cikin da nake ciki yasa na sha'afa in kira ku in faɗa muku, ko da muka sauka kuma kin san irin yanayin da mutum yake shiga idan ya shiga cikin family ɗinsa, musamman ma waɗanda suka daɗe ba su haɗu ba. Amma please ku yi haƙuri, shi yasa tun da safe nake ta kiranki kuma don kuturin wulaƙanci kika ki ɗaukar min wayata. Wallahi da ina gida kin san har gidan zan biyo ki na tuɓe mu da ku ‘yar wulaƙanci kawai." Ta ƙarasa faɗa a kausashe ita ma. Dalacin rufe min baki, to ya kedi ɗin akwai daɗi? Mina ta tambaya. Sosai kuwa babe, kedi fa wallahi tana da daɗi, shi yasa bana son ina misa zuwa garin nan. Ke ni wanki nake yi, zan kira ki daga baya idan na gama. Sannan kuma kar ki kuskura ki kashe wayarki don na san halinki. Minal ta faɗa mata da muryar ba da umarni. No ƙawata, ba zan yi haka ba, ta bata amsa sannan suka yanke kiran. Bayan ta gama wankin da ƙyar ciki ta koma kai tsaye tana ajiye bokitin. Ta ajiye bokitin, ɗakin su ta wuce tana mitar ta gaji, don haka tana zuwa bajewa ta yi akan gado ta yi ɗaiɗai. Hannu ɗaya a nan ɗaya a can, haka ma ƙafafuwanta. Tana kwance nan haka kawai ta fara nazarin yadda duk yawancin schoolmates ɗinta da zarar lokacin hutunsu ya yi kowace za ta fara faɗin garin da za ta je hutu. Kuma akasari za ka ji sun ce wajen 'yan uwan mamansu za su je. A hankali ita da kanta tana kwance ta fara nazarin me yasa sauran yaran gidan idan an samu hutu su ma suke tafiya wajen 'yan uwan mama. Su amma ita ko ta yi magana malam zai kawo wani dalilin da zai hana ta zuwa. Tun tana yarinya momi ba ta zuwa da ita unguwa, saboda duk lokacin da momi za ta je wani waje to ita na tare da malam, don haka ba ta taɓa damuwa. Ta san momi tana da 'yan uwa maza da mata domin suna zuwa wajen momin, kuma ita ma idan ta je Tudun Wada gidan Hajiya Inna tana ganin su. Hatta da yaran su idan an yi hutu sukan zo musu hutu, amma ita ko da wasa bai taɓa zuwa garuruwansu ba balle ta san gidajensu. Ta san dai gidajensu na nan garin, amma su ba sa gajiya duk sallah sai sun yi mata aike duk da ba ta shiga cikinsu, haka suke nuna mata ƙauna. Sau da yawa takan so ta je ko gidan Hajiya ne ta yi mata kwanaki 2, tunda shi ma can gidan cike yake da 'yan uwan momi. Ko da sallah haka idan sun zo, amma sai malam ya kawo wani uzurin da ko ta je ba za ta daɗe ba za ta dawo gida. Amma in cikin gidajen ƙannen malam ɗin ne, malam baya taɓa hana su zuwa hutu. Danginta na wajen uba babu wanda bata sani ba, na birni da na ƙauye, domin sau da yawa idan malam zai je musu ziyara da ita yake tafiya, to amma danginta fa na wajen uwa ɗaiɗaiku ne kawai ta sani suka santa, domin hatta ƙannanta sun fi ta sanin dangin momi, don su har hutun ƙarshen sati sukan je su yi tare da su. Magana ta gaskiya dai, kamar yadda babu shakuwa sosai tsakaninta da momi, haka ma babu wannan shakuwar tsakaninta da 'yan uwan momi. Kuma duka wannan turbar malam ne yake ɗaura ta a kai, amma yarinta yasa ba za ta iya gane hakan ba. Ko dai wannan dalilin shine yasa kullum Hajiya Inna take faɗa tana cewa malam ya hana zumunci da su. Haka take tambayar kanta a bayyane, ko wane ne zai bata wannan amsar nata oho. Haka dai ta ci gaba da saƙa da warwara amma ta kasa gano bakin zaren. Daga ƙarshe dai ta yanke wa kanta hukuncin cewa ita ma za ta yi ƙoƙari ta fara shiga cikin 'yan uwan mamanta. Duk da halin masifar Hajiya Inna yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa zuwa unguwar na Tudun Wada ya fice mata a rai tun tana makaranta. Momi ba ta da tafiya Tudun Wada ba, family house ɗin nasu wai suna da meeting, duk da ba wani abu take yi ba. Amma ko da Momin ta tashi wucewa bata taya mata fitar ta ji ko za ta bi ta ba, sai ma kashedi da ta buga mata akan kar ta yarda ta dawo gidan nan ta samu bata wanke waɗancan kayan ba. Dan inda sabo Momi ta saba tun Minal na karama ba ta bin ta unguwa, dan idan ta matsa akan sai ta je da ita har su je inda za su je ba za ta daina kuka ba har sai sun dawo gida. Idan ko tafiya ce ta kama na kwana to ciwo za ta yi ta yi mata har sai sun dawo gida take warwarewa. Don haka tuni ta shafa wa kanta lafiya tunda dai Allah ya sa ba ita kaɗai ta haifa ba.
Don haka yau ɗin ma da ta tashi zuwa family house ɗin nasu bata yi wa Minal ɗin ta yi ba, ta kwashi ƙannen Minal ɗin suka yi tafiyar su. Tana nan kwance a ɗakin take ci gaba da sake-sake. Sai dai har zuwa lokacin bata gano dalilin da ya sa malam ya ƙi barin ta sakewa da danginta na wajen uwa ba, ballantana ta shaƙu da su, kamar yadda ta shaƙu da ‘'yan uwanta danginta na wajen uba. Kun san dama an ce so hana ganin laifi, don haka ta yi saurin watsar da sake-saken da zuciyarta ke yi mata akan malam ɗin tun da wuri, don bata ga wani dalili ma da zai sa ta ƙalubalanci malam ɗin ba. Rahina ita ce diyar Malam Adamu da Anti Murja ta farko, kuma ita ce tsarar Minal da suke kusan shekaru ɗaya a gidan, don haka ita ce suke kusan kansu ɗaya. Gadon da Minal ɗin take kwance ta ƙarasa ta zauna a kai ita ma tana mai tambayar Minal ɗin da cewa baki bi momi tudun wadan ba ne? Ya matsa fuska ta ita ce me ake yi a can ɗin wai? Na ga momin duk ta kwashi ‘'ya'yanta ta tafi da su, amma ni ko ta yanzu bata yi min ba. Kuma yau ina gidan nan tun safe, amma babu wanda ya ce min komai sai ma sallahun da ta bar min cewa kar in sake ta dawo ban samu na yi wankin can ba. Ta tambayi Rahinat ɗin domin magana ta gaskiya Rahinat ta fi ta kusanci da Momi, domin dai ita tun tashin ta komai nata malam ne, don haka babu wani shakuwa tsakaninta da Momi. Ita kuma Momin tana kau da kai a kanta ne duba da soyayyar jama'ar gidan da ta samu, don haka take musu kara. Wai baki sani ba, Anti Binta ce fa yayansu Aisha za ta yi aure, kuma yau ne za a kawo kayan lefanta. Tsaya mana, kar fa ki ce min wai baki san kuna da biki ba. Bayan duk shirin da su Momi da antinmu ke yi na bikin, har an ko an mana fa na bikin, ai yau saura sati ɗaya insha Allah. Ta ƙarasa faɗa tana tsare Minal ɗin da ido. Basarwa Minal ɗin ta yi, da farko kamar ba za ta tanka wa Rahinat ɗin ba. Dan maganar gaskiya ta ji ɗacin hakan a zuciyarta, a ce ita da mominta ta haifa bata san me ke faruwa a gidan su momin ba, har sai Rahinat ce take bata labari. Kai, gaskiya da sake. Sai kuma cin ta ce ke ni fa mantawa da hidimar kowa nake yi, kin san abubuwan da ke gabana yawa gare su. Ta faɗa tana kawar da maganar da cewa me anti ta dafa yau? Don yunwa nake ji kuma ni bana jin cin shinkafa. Mutuniyar ki ce waina suka yi, ba su ma gama soya ba na gudu don kamshin ta ke ta hawar min kai wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ke kam an yi bakar marowaciya yasan. A ce an yi waina a sashen ku, amma ki ɗauko hanya ki taho min nan hannu na dukan cinya don cin amana bayan kin san ƙauna ce mai tsananin gaske tsakanina da anti waina. Ke waina fa ake magana, to wallahi kin yi wa kanki kuma sai na je na ciyo, ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Ta kai ƙarshen zancen tana miƙewa. A hanzarci ta yi hanyar fita tana bankawa Rahinat ɗin harara. Ita ma Rahinat ɗin biyo bayanta ta yi tana ba ta haƙuri. Tana cewa dama ta bari ne su gama suyar wainar sai ta ɗebo mata, don ta san halin Minal ɗin yanzu akan wainar nan tana iya ɗaukar fushi da ita. Minal bata ƙara sauraron Rahinat ba, ta yi wucewar ta kai tsaye zuwa sashen nasu. Bata ko nemi antin ba, ta yi wucewar ta zuwa inda ta san ana suyar waina. Sai da ta ɗauki plate ɗinta da za a sa mata wainar a ciki kafin ta ƙarasa wajen 'yan aikin Anti Murjan da ke ta suya. Su su biyu ne ke aikin suyar wainar, tunda ta doso gurin ƙamshin wainar ya cika hancinta. Sani da aiki ta yi musu, tana tambayar su ina anti, suka ce mata tana ciki. Sai da ta ɗibi wainar daidai yadda ta san za ta ƙoshi, sannan ta yi musu godiya ta wuce. Su kuma suna ci gaba da zolayarta da cewa dama sun san in dai tana gidan nan to sai ƙamshin wainar nan ya jawo musu ita. Don kusan kowa ya san yadda Minal ɗin malam ke son waina kamar babanta malam. Falon Anti Murja ta koma bayan ta ɗebi miyar wainar a kicin, miyar da rabi nama ne, don ita ta tsani ƙashi, don haka kotan ta ƙwashi ba ta ci. Bayan ta ajiye abincin da ruwan da ta ɗauko ne ta haura sama inda ɗakin anti yake, da sallama ta shiga ɗakin. Ko gaishe da antin sama-sama ta yi shi yayin da ta iske antin a cikin shiri da alama fita za ta yi. Ba ta son cin abinci idan ya huce, don haka bata ɓata lokaci ba ta dawo ta zauna ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance. Ko rabin wainar bata ci ba, ya Sa'adu ya shigo. Da ƙyar ta iya amsa sallamarsa don ta cika bakinta da nama a lokacin. Kalanta ya tsaya yake yi cike da mamaki yanda naman cikin abincin ya fi abincin nata yawa. Ɗagowa ta yi tana kallon sa saboda jin shirin da ta yi bai motsa ba. Ko da ta ɗago kanta ita ɗin yake kallo har lokacin da idonta ta tambaye shi ya aka yi, girgiza kai ya yi. Ya ce ke ‘yar malam Allah ya shirye ki, yanzu wannan waina kike ci ko kwa nama? Dubi yadda kika cika plate ɗin nan da nama, anya ba naman miyan duka kika kwaso ba, yarinya kamar kora, ke wallahi ko barbaɗa aka yi miki a nama sai kin ci ko? Haɗe rai ta yi bayan ta haɗe abincin bakinta ta ce, to kai yaya, ai ni bana cin kowane abinci sai na yi bismillah. Kaga ai ko mutum ya yi barbaɗansa ba zai kama ni ba. Kuma dan Allah shikenan mutum ba zai zage ya ci abincin da yake so a gidan ubansa ba?
Ba fa bakon waje na je nake ci ba, ta ƙarasa faɗa tana ci gaba da cin abincinta. Shi ma dai wuce ta yayi idan ya san bakinta ba zai taɓa mutuwa ba. Komai ka faɗa mata tana da amsar da za ta baka. Ita ga ta a haka ganin farko idan ka yi mata za ka iya rantsewa da Allah cewa ko magana ba ta yi saboda kamewarta da salihar fuskar da Allah ya bata. Amma da ka latso ɗaya gefen to fa ba kanta. Bai daɗe a wajen Anti Murja ba ya sauko har ya kusa fita daga falon ta kira sunansa. Ya Sa'ad, fita za ka yi? Don Allah na shirya ka ajiye ni a gidan Hajiya Inna? Ta faɗa tana cewa ba tare da ya juyo ba ya ci gaba da tafiya ya ce mata ta shirya kafin ya ci abinci sai ya sauke ta don PZ zai je. Cike da murna ta amsa domin yau dai ta ƙudiri aniyar bawa kowa mamaki za ta yi, wato zuwa gidan Hajiya Inna za ta yi bisa raɗin kanta ba tare da momi ta aike ta ba ko kuma wani abin na daban. Ta riga da ta yi wanka tun ɗazu, don haka ba ta buƙatar wani sabon shiri don za ta fita. Wayarta da ke gefe ta ɗauka ta latso namba ɗin da ta yi saving da Jamila ta. Ta danna mata kira tana addu'ar Allah ya sa tana kusa da wayar don ba ta son ta ɓata mata lokaci. Ƙawata, daga ɗaya gefen wacce ta kira ɗin ta faɗa da ƙarfi, cire wayar ta yi daga kunnenta. Ta ce, ke wani iskanci ne wannan zaki yi min ihu a kunne? Mai ruwan hoda, Jamila ta bata amsa cike da rashin mutunci. Wato shi kansa iskancin mai ruwan hoda ko? Me kike yi? Minal ta tambaya. Ke yanzu dama nake so in ce ki zo mu je Tudun Wada zan kai mana ɗinki a fada. Jamila ta bata amsa. To ki shirya, dama ni ma na kira ne in ce ki fito mu je gidan Hajiya Inna. Ya Sa'ad zai sauke mu. Oke, to zan jira ku a bakin gate ɗinmu. Ƙawata, akwai labari, sai kin fito. Jamilar ta faɗa tana yanke wayar. Sauri-sauri a haka ta dinga cusa abincin tana korawa da ruwa. Bayan ta gama ta wanke hannunta a kicin ɗin, ta baya ta fice zuwa sashen su ba tare ta wa Anti Murja sallama ba. Ko da ta isa ɗakin su, Rahina ta samu a kwance akan gado tana bacci domin ɗaki ɗaya suke kwana da Rahinan. Sai dai kowa da gadonsa. Ba tare ta tashe ta ba kai tsaye ta shige ban ɗaki ta kama ruwa ta kuma ɗauro alwala sannan ta fito. Domin sabanta ne idan har za ta fita sai ta yi alwala. Sai da ta ɗan ƙara mutsutsuka man shafawa a fuskarta da hannunta da ƙafarta. Sannan ta ɗan ƙara shafa fauda a fuskar tata, bata kasance cikin mabota kwalliya ba, don haka bayan hodar kwalli kawai ta goga wa idanuwanta. Sai man da ta shafa a labbanta, komai da take yi cikin hanzari take yin sa, don ta san wallahi ƙaramin aikin ya Sa'ad ne ya tafi ya barta idan ta ɓata masa lokaci. Gyalar rigar jikinta da ta ɗaura shi a kanta ta warware, bayan ta ɗauko hula kalar bulu ta sanya a kanta, sannan ta yi rolling ɗin gyalen, turare mara ƙarfi ta ɗan fesa domin kullum malam yana mata faɗa akan yadda take bulbula turare. Takalmi da jakanta farare ne kalar zaren da aka yi aiki a jikin rigar tata. Har ta gama kintsawa Rahina bata ko motsa ba, da alama dai Rahina na tare da gajiya don ba kullum take baccin rana ba. Don haka bata yi yunƙurin tashin ta ba ta fice kawai daga ɗakin. Fitowar ta kuma yayi daidai da kwala kiran sunanta da ta ji an yi a tsakar gida. Ko bata tambaya ba ta san ko wane ne. Don haka gudu gudu sauri sauri ta fice zuwa tsakar gidan. A tsaye ta same shi a kusa da motarsa. Yana magana waya kara a kunnensa. Hannu ta yi masa alama bar ta sallami mutanen gidan. Don haka da gudu ta shige ciki, ita ko tsoron ta faɗi da shagen takalmi mai tsayin da ke kafarta ma ba ta yi. Girgiza kai yayi a bayyane ya farta. Ita yarinyar nan bata san yaushe za ta fara hankali ba ne? Yana ci gaba da wayar tasa. Ko da ta shiga can ɗin ma bata ɓata lokaci ba ta yi musu sallama akan za ta je Tudun Wada gidan Hajiya Inna. Dukkansu da kallon mamaki suka bi ta baki buɗe. A tunanin uwar gidan malam ko kunnanta ne bai ji mai takwarar tata take faɗa ba, don haka ta ƙara tambayar ta ina zuwa, ta ce mata Tudun Wada, ta ba ta amsa kai tsaye ba tare ta lura da yanayin mamakin da suke ciki ba. Bata tsaya sauraron ta bakin su ba, ta ƙara juyawa da gudu kamar yadda ta shigo, ta bar su da kallon kallo suna mamakin yau wace rana. A lallai takwara ta fara girma, cewar uwar gidan malam ɗin. A zaune ta same shi a cikin mota kuma har zuwa lokacin bai yanke wayar da yake yi ba. Da alamomi suka nuna soyayya yake yi a cikin wayar. Don haka ko da ta shiga gaban motar ita ma bata ishe shi da surutu ba, ta kama bakinta. Wayar ta ce ta yi ƙara, tun ɗazu Milat ke kiranta, ta san cewa za ta yi ta shanya ta, don haka ta yi saurin ɗaukar wayar. Bata ba Milat ɗin damar magana ba ta ce ke ga mu nan ki fito waje. Bata saurari abin da za ta ce ba ta yanke wayar, sannan ta juya gefen da ya Sa'ad ke driving. Ta ce yaya za mu ɗauki Milat please, ta faɗa tana maraice fuska. Share ta yayi ba tare da ya ce uffan ba. Ya Sa'ad angon Anti Bilkis, ta faɗa tana dariya. Don Allah yaya, kai ma ka yi aure mu sha biki, kaga an daɗe ba a yi biki a gidan nan ba kaji. Allah idan ma kunya kake ji to ka aike ni wajen baba malam, ni zan faɗa masa ka samu matar aure. Girgiza kai yayi ya ce lallai ma yarinyar nan Wato ma dan kin raina ni ke ce zaki yi min iso wajen baba. To ban tashi auren ba tukunna har sai na aurar da ku, ya faɗa yana cin magani. Zaro idanuwanta ta yi a firgice, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai yaya, dan Allah ni in ba neman magana ba. Ina ni ina na isa aure fi sabilillahi. Kwata-kwata fa shekaru na 14 ne, kuma kana kallo ko sakandare ban gama ba, wane ne zai yi min auren? A'a wallahi, ni da nake so in yi karatu in zama babbar likita kamar momi, in yi kuɗi in siya katuwar mota irin ta Baba Auta. In gina wa malam katon gida a Abuja, mu koma can ne da shi in dinga siya masa kayan daɗi yana ci. Ina ni ina yin aure yanzu, dan Allah yaya kar ka ƙara faɗar haka. Kar 'yan amin su amsa in shiga uku. Ya ce ke mahaukaciya, auren ne shiga uku? Bata fuska ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce kai yaya, ni ce mahaukaciyar? Bayan ka yi min fatan aure kuma har da mahaukaciya ka ce min don ka ga baba malam baya nan ko? Ta faɗa tana neman yin kuka, ya ce ke da Allah malama baki san wasa ba ne, ba fa mahaukaciya zan ce ba, mai hankali uwar baba, kuma aure ai ba ne zan miki ba. Kina zaune malam ɗin da kansa zai fidda miki mijin. Yarinya shekara nawa kwata-kwata ya rage miki gama makaranta? In ba dai akan ki na yar gaban goshi zai canja ra'ayi ba, ai har na fara hango taron jama'ar ɗaurin aure a ƙofar gidan nan. Ihu ta yi tana kai masa duka tana faɗin ni ka sauke ni, na ma fasa zuwa tudun wadan. Kuma sai na faɗa wa malam komai, daga ƙarshe in ce masa aure kake so. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.